Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Dan Fulki Kwamanda ya cicciki shugabannin jam'iyyar APC, inda ya bayyana cewa ba za su yi tallan su a 2027 ba idan ba su yi gyara ba.
Babu wannan zai zo kuna gana mutane wannan azaba, ku zo ku ce wai mu ɗauki tallan APC 2017 mu yi tallanta. Ƙarya ne, ba mai ɗora mana wannan kayan menene ake cewa.
Kwamitin gudanarwa na ƙasa na jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gayyaci Sanata Ali Ndume. Jam'iyyar APC ta nuna damuwa kan barazana da waɗanda suka kona mata sakatariya suka yi a Fatakwal. Wani jigo a jam'iyyar APC a jihar Neja, Jonathan Vatsa, ya buƙaci shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya yi murabus. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Jam'iyyar APC ta nuna damuwa kan barazana da waɗanda suka kona mata sakatariya suka yi a Fatakwal. Jam'iyyar ta yi zargin cewa masu adawa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne suka kai mata hari a sakatariyar. Jaridan Daily Trust ta wallafa cewa shugaban riko na jam'iyyar Rivers Tony Okocha ne ya yi bayanin. Shugaban riko na jam'iyyar APC a jihar Rivers Tony Okocha ya bayyana cewa matasan da suka kona masu sun bar musu saƙon za cewa za su dawo. Tony Okocha ya ce hakan ya nuni cewa APC na cikin barazana kan yiwuwar kai mata sabbin hare-hare a jihar Rivers. A ƙarƙashin haka ne jam'iyyar ta buƙaci 'yan sanda su kara mata tsaro na A ƙarƙashin haka ne jam'iyyar APC ta buƙaci 'yan sanda da su kara mata tsaro na a kusa da sakatariyar domin tabbatar ba a sake kai mata hari ba. Chief Tony Okocha ya ce harin da aka kai musu a sakataren yunkuri ne na hana su kara bunkasa jihar Rivers. Shugaban ya kara da cewa suna zargin hakan ƙoƙari ne na hana tauraron shugaba Bola Ahmed Tinubu haska a faɗin jihar. Daily Post ta wallafa cewa Chief Okocha ya ce harin ba zai sa su yi kasa a gwiwa ba, ya ce za su ci gaba da zama sahun gaba a siyasar jihar Rivers. Kwamitin gudanarwa na ƙasa na jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gayyaci Sanata Ali Ndume. Kwamitin ya gayyaci Sanata Ali Ndume ne domin ya yi bayani kan kalaman baya-bayan nan da ya yi kan shugaba Bola Ahmed Tinubu, wadda suka sanya aka sige shi daga mukamin mai tsawatarwa na majalisar dattawa. Da yake magana bayan taron, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewa jam'iyyar ta gamsu da haƙuri da Ndume ya ba da. Cewar jaridan Vanguard, shugaban jam'iyyar ya bayyana cewa za su sanar da majalisar haka domin duba yiwuwar sauya masayarta kan raba shi da makamansa, kamar yadda Daily Post ta tabbatar. Mun gamsu ƙwarai da haƙuri da ya ba da, kamar yadda ya faɗa, mun gayyace shi sannan kamar yadda kuka sani jam'iyyar tana gaba da kowa. A matsayinmu na jam'iyyar za mu iya kiran 'yan majalisa, za mu iya kiran membobin zantarwa, za mu iya kiran duk ɗan jam'iyyar waɗanda aka ba makami a gwamnati. Wannan shine yasa muka yanke shawara mu zauna da shi. Matsala ce ta cikin gida da muke buƙatar mu warware, sannan za mu rubuta takarda zuwa ga majalisar domin sanar da ita abin da ya faru tsakanin jam'iyyar da Ali Ndume. Kun san cewa ya ba jam'iyyar haƙuri, sannan za mu sanar da majalisar haka tare da fatan cewa za a sake yin duba kan masayarta. In ji Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A nasa ɓangare, Sanata Ali Ndume ya amsa cewa maimakon ya fito ya yi korafi a idon duniya, kamata ya yi a ce ya fara mika korafinsa a hannun shugaban jam'iyyar. Sanatan ya kayar da cewa jam'iyyar bata kore shi ba, inda ya yi nuni da cewa ko kaɗan bashi da shirin ficewa daga jam'iyyar APC. Wani jigo a jam'iyyar APC a jihar Neja, Jonathan Vatsa, ya buƙaci shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya yi murabus. Jonathan Vatsa ya buƙaci Akpabio ya yi murabus ne saboda kalaman da ya yi kan masu zanga-zanga a faɗin ƙasar nan. Jigo na APC cikin wata sanarwa a ranar Talata ya bayyana kalaman Akpabio a matsayin abin kunya ga jam'iyyar, kamar yadda jaridar The Punch ta rawaito. Ya da cewa kalaman sun sake bayyana ɗabi'ar ci da jam'iyyar PDP ta saba da ita, inda daga nan ne Akpabio ya sallako ya dawo APC, kamar yadda The Sun ta tabbatar. Tsohon kwamishinan yaɗa labarai na jihar Neja ya buƙaci shugaban jam'iyyar dattawa ya nemi afuwar 'yan Najeriya. Babban kuskure ne kuma rashin adalci ne ga ƙasar nan a ce an baiwa wani mutum kamar Akpabio makamin shugaban majalisar dattawa a gwamnatin APC. Wannan dalilin yasa wannan gwamnati ba za ta taɓa ganin ba daidai ba. APC a matsayinta ta jam'iyya ta koma hannun waɗannan 'yan Najeriya da suka gaji da su bayan sun buƙaci samun sauyi a 2015, suka cika cikinsu kuma suna so su ci gaba da cika cikinsu, kamar yadda Akpabio ya gaya wa 'yan Najeriya. Akpabio, wadda ya cika cikinsa a shekara 16 na gwamnatin PDP, yana so ya ci gaba da cika cikinsa a gwamnatin APC. Ya kamata wannan jam'iyyar ta fara dawo da kimarta domin samun yardar 'yan Najeriya kafin 2027. Dole hakan zai fara da yin murabus ɗin Akpabio domin mu nuna wa 'yan Najeriya cewa da gaske muke yi, inji Jonathan Vatsa. Jigo a jam'iyyar APC a jihar Kano, Dan Bilki Kwamanda, ya bayyana cewa ba za su yi tallan jam'iyyar ba a 2027 matuƙar ba ta yi gyara ba, inda ya bayyana cewa jam'iyyar ta saka Najeriya cikin mawuyacin hali. Dan Bilki Kwamanda ya bayyana hakan ne a hiran da ya yi da wani gidan rediyo a jihar Kano, kamar yadda za ku ji.
Gwamnatoci na arewacin Najeriya da gwamnatin Bola Tinubu, lalle ne ku ɗauki matakin da mutane hankalinsu zai kwanta, saboda mutane ba dabbobi ba ne. Babu wannan zai zo kuna gana mutane wannan azaba ku zo ku ce wai mu ɗauki tallan APC 2017 mu yi tallanta. Ƙarya ne, ba mai ɗora mana wannan kayan menene ake cewa kayan gwari, ba za ta yiwu ba. Dole ne ku kyautata mutane, mutane suka zaɓe ku. Wahalar da mutane suke ciki ita ta kawo wannan zanga-zanga. Dole ne ku samu mafita, 'yan Najeriya ya zama ya sun samu wani hutu, su zama sun samu wata afuwa daga gare ku. Ku ne shugabanni, ku Allah ya ba. Kar ku ɗauka wai dan Allah ya ba ku ku ce a ku kuka fi kowa. A wallahi akwai wadanda suka fi ku, suka huce kuma a game da wajen Allah, amma ku Allah ya ba. Don haka lalle ne ku daina jan talakawa akan ƙaya. Dole ku nutsu, dole ku ba talakawa 'yancinsu, dole kuma ku nemo musu makoma. Dole ne a kyautata mana harkar tsaro, dole ne a kyautata mana harkar rayuwa ta yau da gobe, dole a kyautata mana ilimin talakawa, dole a kyautata a wadata talakawa da magani a asibiti. Amma in haka ne, demokuraɗiyya ta zama aikin banza a wajen talaka, wannan ba ta da amfani. Don haka muna kiran shugabanni, idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Dukiyarmu tana hannunku, mun san tana hannunku, amma kun mai da dukiyar taku da ku da 'ya'yanku. Wallahi, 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 ku ji tsoron Allah kuma ku ji tsoron fushin 'yan Najeriya lokacin da za su harzuka. Wallahi za ku kuka da kanku.
To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.